أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gida namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine maganin zafin zuciya. Maganin zafin zuciya. Idan kana da yaro, kana da ɗa yana da zafin zuciya, ko kana da ya tana da zafin zuciya, ko kina da miji tana da zafin zuciya, ko matarka ce ita ce mai zafin zuciya, duk wanda ya zamanto yana da zafin zuciya kuma ana so zuciyan, ana so a sanyaya ta, a sanyaya zuciyan, da Allah ya amfani da wannan sirrin. In Allah ya so yadda, sai Allah ya kawo sauƙi game da wannan lamarin. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta wannan aya, wato fasbir sabran jamilan, fasbir sabran jamilan, ana rubuta aikasha, wato 1111. Idan aka yi wannan rubutun, sai a wanke shi da ruwan alwalan, ragowar ruwan alwalan la'asar. Idan aka yi alwalan la'asar, wanda ya rage a cikin buta, kaɗan da yake rigewa a cikin buta, da shi ne za a wanke wannan rubutun. Amma ba wai wanda zai yi amfani da shi ba nashi za a yi amfani da shi ba. Misali, idan kana so ka yi wa ɗanka, idan ka yi alwala da ragowan ruwan buta guntun da ya rage a cikin butar, sai ka yi amfani da shi, sai ka wanke wannan rubutun. Idan ka wanke wannan rubutun da shi, sannan sai ka samu garwashi wanda ya yi jajahur guda uku, sai ka tsoma a ciki. Idan zai yi shuru, idan ya yi shiru bayan wasu lokutan da ya dan huce, sai a ɗau wannan rubutun, sai a ba wannan mai zafin zuciya din, sai ya sha. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, in Allah ya so yadda, wannan zafin zuciyan Allah Ubangiji zai ɗauke masa shi insha Allah. Ana so a yi wannan aikin kamar kwana 7, a yi shi so 7. Idan aka yi a yau ko ba yi gobe ba, ba matsala, amma ana so a yi shi kamar so 7, saboda wannan abin, wannan matsalar ta ya rabu da shi da baki ɗaya da yardan Allah. Wannan sirrin yana da kyau sosai, yana da kyau sosai. Duk wani yaron da yake fama da zafin zuciya, ko a ce suna faɗa tsakanin wani da wani, sai ya ɗauko, sai ya sauri ya ɗau makami haka, insha Allah a yi masa wannan sirrin. In Allah ya so da duk wannan abubuwan sai ya bari da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya samu dace. A yi wa annabi salati, shine izinin wannan sirrin. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a namba waya mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.